Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin wani rahoto da kuma wasu 'yan takaitattun bidiyoyi da muke ɗauke da su, irin aika-aika da kuma kisan kiyashi da aka yi wa zakwakuran sojojin ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Kamar yadda za ku ji wani ɗaya daga cikin sojojin ƙasar inda yake bayyana irin mummunar aika-aikan da aka aiwatar wa sojojin ƙasar a can yankin Algeria. Wanda dama Nijar ɗin ɗan Nijar ɗin da dama sun jima suna zargin ana yi wa 'yan uwan nasu da kuma sojawan nasu wasu mummunan aika-aika a yankin Alger da kuma yankin na Libya. Haka kuma zalika dai muna ɗauke da rahoton irin mummunar aika-aika da 'yan bindiga suka aiwatar a yankin jihar Katsina da ke arewacin ƙasar ta Najeriya, inda sai da suka kashe akalla sama da mutum 17 tare kuma idan awon gaba da wasu, sannan kuma da wasu rahotanni irin yadda 'yan bindiga ke ci gaba da ƙara cin karnukan su babu babbaka a arewacin ƙasar ta Najeriya, duk da dai mun shigo watan azumi amma 'yan bindigan sun ƙi su ɗaga ƙafa. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gudanar rahotannin, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan ta tawo mai suna Gido 24 TV, za dai mu so da ku danna mana subscribe, za dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yan uwa ƴan Niger, yau labaran da muka zo muku da su ba labaruka ne masu daɗi, saboda tsakanin iyakanmu da Alger an kashe muna sojawa 11. A jiya 28 na watan Fabrairu aka kashe waɗannan sojawan, amma a yau aka yi zana'izar su a jihar Agadez. Kenan abu ne wanda mun sha kira cewa wannan yankin na Sahara yana da haɗari. Sojawan ma'ikantanmu su sama wannan yankin ido, amma sai ana dibin kamar abu ne wanda bai da mahimmanci, har ma a zaka muna da magana cewa Sahara tana da girma, ba a iya tsare ta, ba a iya kaza, ba a iya kaza. Wannan haka ne, mun sani Sahara tana da girma, ba a iya tsare ta 100%. Amma ni ƙasa Algeria ƙasa ce wadda ta fi kowace ƙasa girma, ita ce ƙasa ta biyu a Afirka wadda ta fi kowace ƙasa girma a Afirka, ita ce ƙasa ta biyu daga Congo sai ƙasar Algeria. To ya suka tsare ƙasarsu, da wace kima suka tsare ƙasarsu? To yau zan kawo muku ɗan labarin kaɗan yadda Algeria suka tsare ƙasarsu. A ƙasar Algeria, duk mai tafiya cikin ƙasar Algeria zai baku wanga labarin. Suna da Sahara su ma yanda Nijar muke da Sahara. Yanda suke da desert muke da desert, haka su ma suke da desert. Amma ya suka samu suka tsare wannan ƙasar tasu da girma? Sai suka sayi manya-manyan jirage, drone na yaƙi da jirage na yaƙi don su tsare wannan Sahara. Sai suka kawo tsari cewa sai suka hidda hanya. Misali, in zaka tafiya Libya sai a fidda hanya guda, a ce doka ce duk wanda zai tafiya Libi wannan hanyar ita zai bi. In ya kauce ya yi ratse yadda ake yi, to wannan jiragen drone kin za su yi bambardan mota shi, ko shi waye za a kona mota shi, kuma in ma yana ciki shi ma za a kashe shi. Haka suka kawo wannan tsarin. Kowa wanda ke tafiya Algeria ya sani tsakaninmu da Alger an sha bambardan motoci na ƴan Niger. Ban manta wata shekara na tafiya tsakaninmu da iyaka da Algeria, har mun ka samun rahoto cewa akwai waɗansu abokan tafiya waɗanda suke cikin mota. Wannan lokaci suna ɗauke da afarai ta gina zinariya, sun tara ta tsaye kamar bindiga cikin motar. Jirgi na Algeria drone ya yi bambardan wannan motar, har yake cewa ya azama kammai ne suke ɗauke da su. Kowa ya sani wannan yankin na Algeria suke tsaron ƙasarsu. To sai mu Niger ya zan ba mu da ƙarhin da za mu sayi waɗannan afarukan, musamman drone na yaƙi, bale mu kare yankinmu. Amma me ya kamata ya zama muna da sojawa isasshe masu sa ido wannan yankin. Babban ƙalubale ne a gare mu ƙasar Nijar, musamman wannan saharar da shike mun sha gaya muku cewa makamai yawanci suna shigowa ta Libya da ta Algeria. Amma ba kowa ya yarda cewa Algeria tana saka makamai a cikin ƙasashen Sahel ba, ba ma maganar Nijar ba, a Sahel gaba ɗaya. Wadda kuma babban ƙalubale ce a gare mu na kwanan nan ita ce ƙasar Libya. Wanga rafilkin da Larabawa suke yi musamman a wajen mina ake cewa a wajen iyakanmu da mina ake cewa da Gatroni, suna nan ga yin wani babban rafil da suke nan da yi musamman garin Sabha, suke so su kori duka waɗansu ɓata gari waɗanda waɗannan ɓarayin da ake kora suna kwarara suna shiga Niger, saura su shiga Niger, saura su shiga Chadi, saura su shiga Alger, saura su wuce zuwa ƙasar Mali. Wanda waɗannan mutanen kun kowa ya sani ɓarayi ne, kuma suna ɗauke da muggan makamai. Kenan sojawan mu aiki bai same ku ba. Yana da kyawu wanga koran da sojawan Libya suke yi a sama ƙasar mu ido, ku ɗauki mataki, saboda in sun shigo kar a bar su zauna cikin Niger.
Saboda barayi ne na ƙasar Libya ko ƴan ta'adda ma za a ce, tunda a cikin su ne Muhammad Sala shike, kuma kowa ya gani lokacin da ake da korar su ana bincika su aka kama Muhammad Sala. Yanzu zan samu kwan guntun bidiyo kaɗan ku saurara da shi na jima ni ga muku cewa 'yan Nijar makafi ne, kin ji gare mu. Ko mutuwa aka ce dan Nijar in ka je wuri kaza zaka mutu, in ba ya ji ya ga ya mutum ba ne ba zai yadda ba. Kenan ku saurari wanga bidiyon kuma ku ga motocin da aka koro da ƙasashen Libya kuma suna kwarara suna shigowa ƙasar Niger, saura su wuce Chadi, saura su wuce Algeria, saura su yi Mali. Kuma waɗannan mutanen suna da haɗari, mun dai gaya muku.
Al'umman da ke cikin wannan gida mai albarka, wannan bidiyo da na tura ɗin nan da wannan buzanci da wannan wanda ke buzancin nan, wannan motoci da kuka gani waɗanda an kawa barayun da aka wace daga Gatron ne, barayu ne waɗanda aka wace daga Gatron ne da sauran 'yan kasuwa na karya masu afarat afarat na Gatron su ne aka wace nan suka shiga tsakanin Alger, Niger, Chad. To shine aka ce to kowa shi hankali, duk inda ka ga mota bakuwa, in dai baka santa ba kawai, in dai ka ga mota bakuwa kawai a buga mata wuta kawai. Kuma hakan ne ire-ire waɗanda mutane fa suka kashe Idris Deby. Ire-ire su ne tura suka hada kai da su suka kashe Idris Deby. To saboda haka su ne yanzu Libya ta kora, yanzu suka wace cikin wannan Sahara. Shine dalili wanga abu. Saboda haka Sahara nan yanzu ba ta da kyau, saboda haka kowa shi ke taka sansan. Eh, masu son tafiya da kawai har yanzu dai ku ƙara haƙuri. Duk wani wanda zai baku wani romo ya ce muku a'a sabha mutane suna tafiya, ƙarya yake yi, ko shi waye ko kuma dan waye. Duk wani kamishin da zai fito shi muku sabha mutane suna tafiya, ƙarya yake yi, billahi da ƙarya yake yi, ko wane ko kuma dan waye. Muna da su ga sunan Gatran wanda ba su ji magana, ga sunan jibiya a Gatran, abin da za su shi yanzu ya fara gagara su. Saboda haka akwai diyana ciki wanda hanyar gudan ma sabha yake da zama ma kawai, kuma iyayen shi sun yi da shi ya zamna ya ce ya shi tafiya shi ke to yana nan Gatran kullum da sai ya kare a tura mai na abinci. Saboda haka duk wani kamishin da zai baku daɗin baki ya ci muku wallahi ana fita, ƙarya yake yi, ko shi wa kuma ko dan waye. Na ga gaskiya, na ga muku ga magana. Eh, ba wanga magana ban kai ban ki ba, duk inda za a kai ta a kai ta. Wallahi kowa shi kiyaye saka, kowa shi kiyaye hayyan na hayyan da ba ta samu ba. Wannan gungun mutane ko ne barayi ne da aka wace daga Gatran, daga Shinub ɗin nan, duk wani shege, duk wani barawo sun shiga Sahara nan. Eh, su tura abin ga larabun kuma mota kusan 700, mota kusan 500 ta tayi har Haskar Tomo, sun tayi sun kama hayyan na har Haskar Tomo. Eh, saboda haka kowaye zai ce muku hayya ta budu, ƙarya yake ko shi dan waye, babu hayya. Kowa duk wanda ya mai kashi ya kunce haku ga bayan azumi kaka na magana take. Wanda bai yadda ba kuma ga hayya shi ta yi. Dan na san Nigerian ba jin suke ba, kunnuwan su kawai a jike suke, ba jin suke ba, ga hayya.
To masha Allah, muna fatan al'umma kun dai ji da kunnuwanku. Kenan wanga sako ne zuwa ga sujawanmu su san da cewa akwai ƙalubale wanda kenan ga tunkaro su. Kenan su dage su tsawata ma ikunan da suke tsaron tsakaninmu da iyaka da Libya, musamman shine wannan waje adda matsala halin yanzu, saboda korar da Libya ke yi waɗannan yawancinsu ƴan ta'adda ne, kuma kowa ya sani mutane ne masu haɗari a cikin ƙasar Libya. Duk wani mazauni Libya ya san su, mutane ne masu haɗari, suna ɗauke da makamai kuma suna ta'addanci a nan ƙasar Libya. Duk wasu sarrafa mutane da ake cewa ana safarar su a Libya, waɗannan mutanen suna da sa hannu da wani faɗace-faɗace da ake yi tsakaninmu da Chadi, ko kuma Chadi da Libya, ko kuma tsakaninmu da Niger da Libya. Waɗannan mutanen su ne ke wannan ta'addanci cikin Sahara. Kenan mutane ne masu haɗari, ya kamata su jawo mu sa ido sosai. Abu ne wanda yana da muhimmanci. Muna ma kowa fata alkhairi, kuma muna fatan 'yan Niger an ɗauki azumi lafiya, kuma muna roƙon kowa da kowa gafara. Ku rarraba mana wanga bidiyon saboda yana da amfani ga 'yan Niger, musamman waɗanda a cikin wannan yanki na Sahara, su san matakin da za su ɗauka. Mun gode 'yan uwa.
Kamar da yadda kuka ji, wannan shine kaɗan daga cikin irin aika-aikan da aka aiwatarwa jami'an tsaron sojojin ƙasar ta jamhuriyar Nijar a yankin Algeria. Muna roƙon Allah da Allah ya ji ƙan sojawanmu da suka riga mu gidan gaskiya, sannan muna roƙon Allah da Allah ya ji ƙan waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya ci gaba da ƙara tsare sojojinmu na Nijar a fagen daga. Bari kuma mu koma can ƙasar ta Najeriya. A can ƙasar ta Najeriya, yankin jihar Katsina, inda akalla mutane 17 ne aka tabbatar da mutuwarsu a wasu munanan hare-hare da 'yan bindiga suka kai a ƙauyukan jihar Katsina ana shirin fara azumi. 'Yan bindigan sun kuma sace mutane da dama waɗanda ba tantance adadinsu ba a yankin ƙaramar hukumar Faskari da ke a jihar Katsina, arewacin ƙasar ta Najeriya. Mummunan harin da ya faru ne a ranar Litinin da ya shafi ƙauyuka irin ya shafi ƙauyukan Unguwan Baki, 'Yar Mai Kaggo, ƙauyen Radama da kuma Mai Daura. Wannan dai su ne yankunan da wannan mummunar aika-aika ya faru.
Kazalika shaidun gani da ido sun ce maharan sun shiga garuruwan ne akan babura akalla sama da 'yan tada kayan baya sama da mutum 50, inda suka fara harbi kan mai uwa da wabi, inda suka kashe mazauna yankin da dama. Cikin waɗanda suka rasa rayukansu har da wasu 'yan sa kai da ke ƙoƙarin kare al'ummarsu. An ce mutane 5 ne aka kashe a unguwan Bantu, yayin da wasu da dama suka jikata kuma aka garzaya da su zuwa asibiti domin ba su kulawan gaggawa. Inda an kashe mutane babu gaggautawa, an kashe mutanen da ba su gani ba. Ha kuma zalika dai a can yankin jihar Niger, inda 'yan bindiga suka kai hari a Karaga da ke yankin Basa da ke a ƙaramar hukumar Shiroro da ke a jihar Niger, inda suka kashe manoma 9. Mazauna yankin sun shaida wa manema labarai cewa maharan sun farmaki garin ne da daddare a ranar Laraba, suka dinga farmakar mutane a gidajensu. Rahoton cewa bayan kashe mutane 9, 'yan bindigan sun sace mutane 6 tare da satar shanu masu yawa a yankin Farin Doki cikin ƙaramar hukumar Shiroro. Wani mazaunin yankin da ya buƙaci sa kai sunansa ya ce an yi wa mutanen kisan gilla ne wanda ko kare ba zai ci ba. Irin mummunar kisan da aka yi wa al'ummar wannan yankin manoma mutum 9, inda aka yi musu kisan gilla na yankan rago, inda ko dabba ne ba falalle ba ne a masa wannan mummunar aika-aika. Bindiga ɗauke da sai dai kuma kazalika a nan yankin jihar Kaduna ma, inda 'yan bindiga ɗauke da muggan makamai suka kai farmaki garin Janjala da ke ƙaramar hukumar Kagarko a jihar Kaduna da ke arewacin ƙasar ta Najeriya. Rahoto ya nuna cewa 'yan ta'addan sun sace wakilin Fulani na yankin wadda ya kira da suna Alhaji Atta Adamu Wakili da kuma wata mai shayarwa da wasu mutane 37. Maharan sun kuma kwashe shanu da dama daga garin yayin harin da suka kai da yamma, kamar yadda gidan jaridar Daily Trust ta rawaito, Edo 24 TV kuma suke karantowa. Wani jagoran al'umma a yankin wanda ya tabbatar da lamarin ga wakilanmu ta wayar tarho a ranar Litinin ya ce 'yan bindigan sun mamaye ƙauyen ne da manyan makamai a hannunsu. Jagoran al'ummar da ya nema ya sa kai sunansa ya ce wasu kuma suna sanye da kayan sojoji, inda suka raba kansu gida uku suka afkawa gidaje daban-daban. Ya ce maharan sun riƙa harbi babu gaggautawa yayin da suka yi garkuwa da mutane da dama daga yankin da ma wasu Fulani makiyaya da ke kusa. Ya ce da misalin ƙarfe 10 na dare ne aka samu ya ce da misalin ƙarfe 10 na dare na samu kiran waya cewa an sace wakilin Fulani na Janjala tare da matansa, babban ɗansa Abubakar da wasu mutane 37, in ji jagoran. Ya ƙara da cewa 'yan bindigar sun yi ta cin karensu ba babbaka na tsawon kusan sa'o'i 2 ba tare da ƙofar gaban zuwan jami'an tsaro ba. Ya ce har zuwa ƙarfe 11:23 na dare ne wani daga cikin mazauna garin ya shaida mani cewa dakarun sojoji da Kagarko sun shigo Janjala suna harbi sama, amma kafin isowar su tuni 'yan bindigar sun riga sun tsaye da mutane da suka sace da kuma shanun da suka kwashe. Wato dai kafin zuwan sojoji, 'yan bindigar sun riga sun yi awon gaba da wakilin gari da matarsa da ɗansa da kuma mutane 37 da kuma shanun al'umma, kafin daga baya kuma jami'an tsaro suka kawo ɗauki. Wani ɗan uwan wakilin Fulani da aka sace mai suna Ahmadu Atta ya tabbatar da harin, yana mai cewa lamarin ya jefa su cikin fargaba da kuma tashin hankali, inda ya ce wannan lamari yana damuna matuƙa domin 'yan bindigar sun shigo gidanmu suka sace mahaifinmu wakilin Fulani tare da matansa da yayansa da kuma wasu mazauna yankin. Yanzu haka ina Kaduna domin wani taro, amma ina roƙon jami'an tsaro su hanzarta ɗaukar mataki domin ceto su, in ji Ahmadu Atta. A rahoto cewa wannan harin na zuwa ne bayan wata guda da wani irin sai faru a ranar 11 ga watan Fabrairu, lokacin da 'yan bindigar suka kai farmaki wasu ƙauyuka uku. Ƙauyukan su ne Mai Ido, Gidan Makeri da Kucimi, inda suka sace matar wani fasto da wasu mutum 15 tare da ƙona gidaje da amfanin gona. Sai dai kuma jami'an 'yan sanda a yankin sun tabbatar da wannan faruwar wannan mummunar aika-aika da aka aiwatar. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kaduna ASP Hassan Mansur bai ɗaga kiran waya ba kuma bai amsa saƙon text da aka tura masa ba kafin nan dai mu haɗo muku wannan rahoto. Amma tabbas dai lamarin yana ƙara jefa dubbannin al'umma ne cikin tashin hankali da kuma firgici. Har zalika dai kuma muka yanka can jihar yankin Ogun can kudancin ƙasar ta Najeriya, inda gwamnatin Ogun ta sanya ladan naira miliyan 50 ga duk wanda ya taimaka da bayanan sirri har aka kama makasan daraktan kuɗi. Gwamnatin jihar Ogun ta sanar da cewa za ta ba tukuicin kuɗi naira miliyan 50 ga duk wanda ya taimaka da bayanan da za su kai ga kama waɗanda suka kashe Mr. Taiwo Okemi, wanda shine dai ministan kuɗi. Gwamnatin ta ce wannan lada za ta ba da shi ne ga duk wanda ya kawo bayanan sirri da za su taimaka har a damƙe makasan Onyekemi, daraktan kuɗi a ofishin gwamna Dapo Abiodun.
Sanar TV ta rawaito kamar yadda Gidan TV za ta karanto, ta ce a ranar Laraba 29 ga watan Nuwamban shekara ta 2023 wasu 'yan bindiga suka hallaka hadiman gwamna akan gadar Kuto a Abeokuta, babban birnin jihar. An ce maharan sun biyo marigayin wanda ke tare da wasu jami'an gwamnati biyu a hanyar komawa ofis bayan sun ciro tsabar kuɗi masu yawa daga banki. Rahoto ya tabbatar da cewa 'yan bindigan sun tare su sannan suka kashe akantan na ofishin gwamna, kana suka yi awon gaba da maƙudan kuɗaɗen. Gwamna Dapo Abiodun ya bayyana jimaminsa ga kisan babban ma'aikacin, inda ya ce lamarin ya gigita gwamnatinsa sosai, kuma ya lashe takwabin cewa zai duk mai yiwuwar har sai waɗanda suka kashe hadimin sun zo hannu kuma doka ta yi aiki a kansu. Sai dai a wata sanarwa da gwamnatin Ogun ta fitar a ranar Juma'a ta ce tukuicin naira miliyan 50 na jiran duk wanda ya bayar da bayanan da za su taimaka wa jami'an tsaro wajen kamo 'yan bindigan. A rahoton da Daily Post ta wallafa, Gidan TV ta zakulo, ta ce gwamnatin Ogun ta tanadi tukuicin naira miliyan 50 ga duk wanda ya bayar da bayanan da zai kai ga kama waɗanda suka kashe daraktan kuɗi na jiha Mr. Tayo Okemi. Duk bayanan da mutum ya bayar za a ɗauke su da matuƙar muhimmanci ko a sirri ba tare da kowa ya san cewa an kawo wannan bayanin ba. To gwamnatin dai ta bayyana kan cewa ta tsara hanyoyin da za ta bi ta karɓi bayanan. Duk wanda yake da bayanan ya kai bayanan cikin sirri, ba za ta bayyana kan cewa shi ya bayar da bayanan ba, sannan kuma za a ba shi kuɗi.